شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mafi kyawun yabo, mafi kyawun godiya sun tabbata ga Allah, mahalicci gagararren sarki, wadda ke yin yadda ya so a cikin halittansa da bayinsa ga baki ɗaya. Tsira da amincin Allah su tabbata ga ma'abucin makaman Mahmud, annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakanan irin wannan tsira da aminci su tabbata ga dukkan iyalansa ba tare da keɓe kowace ko kowanne daga ciki ba, su kuma tabbata ga dukkan sahabbansa ba tare da ware ko ɗaya daga cikinsu ba. Hakanan kuma irin wannan ya kai zuwa ga dukkan waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa tsayuwa alkiyama. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, mun dawo domin ci gaba daga wurin da muka tsaya in Allah ya so ya yarda na abin da muke karantawa na wannan alkur'ani mai girma mai daraja. Mun kuma tsaya ne a cikin Suratul Rahman aya ta 42. Yau da yardan Allah za mu ci gaba daga kan aya ta 43 a cikin wannan sura. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون، يطوفون بينها وبين حميم آن، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
A ɗabi'a ta ɗan adam da kuma ɗabi'a irin ta aljan, waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin wannan sura ya kira su da sunan Thaqalan, ba sa jin magana. Sau da yawa sukan yadda da abin da ƙwaƙwalansu suka gaya musu ne kawai, sukan yadda da zahiri, abin da suke ganin ya ɓuya a gare su sai su riƙa mashi kallon kaman bai taɓa yiwuwa ba ko kuma ba zai yiwu ba. Sun manta cewa babu su a da, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙirƙiri halittansu, ba a san da su ba, Ubangiji ya ƙaddara cewa yau gashi har suna magana, suna motsawa, suna juyawa a cikin wannan duniya tamu. Amma a haka, sau da yawa lokacin da aka ce musu cewa wata rana za su mutu, za su je za su haɗu da Allah, Allah zai tashe su kamar yadda yanzu suke da rai, za su mutu kuma rayuwa ya ƙara dawowa a gare su, sai su riƙa ganin kaman abin ba zai yiwu ba ko kuma kaman ƙarya ne. Sun manta cewa halittan abu ya fi wahala fiye da tayar da shi. Wadda babu kai ya tashe ka, ya halitta ka, ya yi ka daga babu, yanzu kuma in ya ce maka ka mutu ya tashe ka kuma sai ya gagara ko kuma sai ya zama wahala. Wannan ba ɗan ƙanƙanin kuskure ba ne. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halicci rayuwa ga jikin ɗan adam, ya halitta jiki, ya ƙera jikin, kuma sannan ya halitta rai ya saka a jikin ran. Wasu abubuwa ne fa guda biyu da ɗan adam ko anan ya kamata ya hankali ya gane cewa lalle al'amarin Ubangiji al'amari ne sai shi. Wato kamar irin na'urori ne da mutum ya saba riƙewa na yau da kullum. Na'urar kwamfuta da ke hannunka ko na'urar waya da ke hannunka, akwai ita gangan jikin ita kwamfutan ko waya, sannan akwai ruhinta wato software da kake amfani da shi, wadda za ka ce yau Android kaza ne kake wayarka, ko kuma a'a Windows 10 ne ke jikin kwamfutarka. Ita kwamfutar daban, abin da aka ɗauko aka sa mata shi ke sa ta cika ta zama ita. Da an cire wannan abin ya zama babu shi. Hakanan jikin ɗan adam yake, Ubangiji ya ɗauko rai da ruhi ko kuma ruhi ya sanya a jikin rana. Daga lokacin da aka ce an zara na ruhin shi kenan mutum ya zama babu shi. Ashe dai da a ce mutum yana da hankali sai ya gane cewa ruhin nan shine shi, ba wai jangan jikin ba. Ruhi, ran da ke jikin mutum, yau in koyaya yake motsawa sai ka ji an ce wane yana nan, sai ka ga an shiga inda yake, in wanda ya kamata a girmama shi ne a girmama shi, in wanda ya kamata a munana masa ne saboda ya munana shi ma a yi masa abin da ya dace da shi. Amma da zaran aka shiga aka ga taɓa, aka zare, aka ce a'a yau babu ran nan a jikin mutum, To shi kenan jama'a, kowa sai ya cire rai, wannan gangan jikin ya zama bashi da wani amfani, sai a ɗauke shi sai a je a birni, in na yarwa ne a je a yada. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ma ɗan adam, bayan ka mutu ruhin nan naka daman a wurin mu yake, kai baka ma san inda yake ba a jikinka, baka taɓa ganin sa ba, baka san yaya yake ba, kuma shi ne kai. Sai aka ce maka yana nan an ajiye shi a wani guri gwargwadon abin da mutum ya aikata. Ashe gangan jiki kuma Ubangiji shi ke cewa kun faye kun, duk abin da Allah ya ga dama ya faru ko ya kasance yanzu yanzu nan Allah zai ce ma abin nan ya kasance, ya kasance. To in Allah ya kallo gangan jikin ɗan adam ya ce ta tashi ta koma da ranta, aka ɗauko ran nan daga wurin da yake aka zo aka ajiye aka sa a cikin jikin mutum, shikenan mutum ya koma mutum, babu makawa. Kuma wannan ruhin shine kullum yake lissafi, shine ake aunawa, shine yake zama ake communication da mutum da shi. Ɗan adam da aljan ɗabi'arsa shine yana ganin in an ce jikin nan ya mutu to ya mutu kenan. To wannan ko ba al'amarin haka yake ba. Ranar lahira Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya tattara dukkan halittar ɗan adam da aljan, mala'iku, dabbobi da duk wata halitta da ya halitta, Ubangiji subhanahu wata'ala zai ce a taho da wutar jahannama, domin dama ita ce babban abubuwan da babba daga cikin abubuwan da aka fi ƙaryatawa, masu ƙaryatawa suke ƙaryatawa. Duk wanda ke aikata taɓargaza ko ke aikata ta'asa ko ke aikata mummunan aikin zunubi ko aikin irin laifi, abin da yake tunani duniyan nan ita ya sani, ita ya gane, ita kuma yake ganin cewa ita ce tabbas, babu wani maganar lahira. Ko ma dai ana maganar lahira to a jinsa gani yake kamar tatsuniya ne. To ranar da aka je lahira, Ubangiji subhanahu wata'ala zai ce in a zo da wutan, domin masu ƙaryata ta, masu ganin kaman ba za ta faru ba, masu ganin kaman ba za ta tsayu ba, to ko za su tabbatar su ce iya lalle wutan nan gaskiya ne. Domin da a ce mutane sun yadda akwai wuta, to da yawa ba za su riƙa yin abubuwan da suke yi ba. Hanyoyin ƙaryata samuwan wuta suna da yawa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarnin cewa wanda ya yi abu kaza Allah zai sanya shi a gidan wuta, ba zai samu rahaman Ubangiji ba. Amma kaga mutum ya tsinci kanshi cikin irin wannan, ko kuma ya kai kansa a irin wannan, yana ganin kaman babu komai shi zai yi domin biyan bukatansa, kuma yana ganin nan rayuwar duniya ita ce gaskiya, to tabbas alama ne na ƙaryata cewa akwai gidan wuta. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya kyauta. Wata rana ina ɗawafi a ɗakin Allah, sai wani mutum kusa da ni da muke kewayawa tare da shi, kwatsam sai na ji shi yana wata addu'a, yana yi da murya mai ƙarfin da in kana kusa da shi zaka ji. Cewa yake yi, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati nar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'ana, ya Ubangiji, a duniyan nan ka ba mu abu mai kyau, ka ba mu yadda za mu ke so, amma a lahira kuwa a kai mu gidan wuta. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya bani mamaki, sai na ɗauka ko kuskure ne, ko bai karantawa daidai ne, ko bai fahimci abin da yake faɗi. To wai irin abin nan na kai ma ɗan uwanka gyara. Sai na ce mashi, Allah ya sa ku mutum, na ce mashi, malam to Allah ka kusan bisa ga dukkan alamu kuma daga nan wuraren mu yake. Sai na taɓa shi, sai muke tafiya dai, sai nake ce mashi, malam ka kusan abin da kake faɗi. Da tattausan murya buɗe bakinsa sai mun cikin tsawa ya ce, malam ina ruwanka da abin da nake faɗi, me ya shafe ka? Kai naka mana, kai ma in yi nawa, ba abin da ya dame ka, na san abin da nake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan sai ya tuna min da ayan nan da Ubangiji ke faɗi a cikin Alkur'ani, yake cewa wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Naga wannan da idanuna. Daga cikin mutane akwai wanda suke cewa Allah ka ba mu mai kyau a duniya, a ku lahira ba su da wani rabo. Sai ga alama irin wannan ƙiri-ƙiri zahiri. To da irin waɗannan mutane, da waɗanda za a ce in sun aikata laifi kaza, masu kisan mutane wurin biyan buƙatar duniya, masu yin shirka wurin neman duniya, da masu saba ma Allah ko ta halin ƙaƙa wurin neman su samu biyan buƙatarsa ta duniya, babban alama ce da ke nuna cewa mutum yana ƙaryatawa da ranar sakamako, kuma yana ƙaryatawa da yiwuwan samuwan ita wuta. To ranar lahira Ubangiji ko zai sa a taya da wuta, a ɗauko ta a zo da ita, ko kuma in ce a jawo ta don tafi ƙarfin a ɗauke ta.
Dalilin da yasa na ce ta fi ƙarfin a ɗauka in ba iko irin na Allah ba shine hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda a cikin hadisin yake siffanta irin yanayin yadda wuta take. Ya ce a ranar lahira za a umarci a zo da wuta taron jama'a, taron gidan, taron hisabi da Ubangiji zai yi. A jikin gidan wuta akwai sarƙoƙi sarƙoƙi wadda suke ɗaure suke makale a jikinta domin a ji daɗin jawuta. Wa'annan sarƙoƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce guda 70,000 ne. Sannan kowace sarƙa mala'ikun da za su kamo su kinkimo su jawo domin taho da ita mala'ika 70,000 ne akan kowace sarƙa. In ka buga lissafin mala'ika 70,000 sau sarƙoƙi 70,000, to za ka tarar da mala'ika 4,900,000 ne kenan za su yi kici-kici wurin jawo wuta su taho da ita taron tashin alkiyama. A haka kuma tana jan su suna janta domin ta tunzura ta haɓaka tsawon shekaru masu ɗimbin yawa wanda Ubangiji Allah kaɗai ne ya san adadin zamani da ta ɗauka, tsawon zamani da yanayi da sa'in da aka ɗauka ana hura ta ana shirya ta domin irin wannan rana. Bayan an zo da ita wannan gidan wuta, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna ta ga mutane, ya nuna ta ga taron aljanu, ya nuna ta ga duk kowa da kowa, ya ce hadhihi jahannamu lati yukadhibu bihal mujrimun. To ga wutan kun ganta, ita ce wadda masu laifi, masu aikata taɓargaza, masu aikata abin da zuciyarsu ta garwaita masu suke yi, to irin ta gata ita ce wannan wutan gata nan wanda yake suke ƙaryatawa. Kuma mun ji cewa ƙaryatawa nan akwai hanyoyin ƙaryatawa da yawa, ba sai ka buɗe baki ka ce ƙarya ba ne da bakinka, a'a, aikinka ma shi ya fi nuna cewa abu ƙarya ne fiye da maganan da bakinka ya faɗa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare mu. Bayan an nuna, to tabbas akwai maganan jefawa, akwai maganan sakawa, akwai maganan tuntsirawa, akwai maganan cacuma da ɗaurewa da tamuƙewa da tucewa a saka su a cikin gidan wuta. Bayan an zuba na zubawa, an danna na dannawa a ciki, an ingiza na ingizawa, domin babu wanda zai yadda ya shiga da wuta da kansa yana kallo, sai dai a tirsasa shi, sai dai a ce shiga, a ya kuma ga cewa fitinan da ke koro shi ya fi ƙarfin wadda yake tunanin tararwa a ciki. Dole mutum kuma ya je shiga, dole aljani ya shiga, matuƙar yana saba ma Ubangiji. Allah subhanahu wata'ala ka kare mu da wuta. Ita wuta sunan ko daɗi ma babu ta duniya ma, in ta wuce mu jiɗimi, mu dafa abinci, mu yi wasu ayyuka wanda suke buƙatan wuta, to mu dai ba ma san ko ta duniya ma, ballantana maganar lahira. To in aka sanya mutanen gidan wuta a cikin gidan wuta, bayan wani lokaci in azaba yayi azaba na harshen wuta, na tururin wuta, sukan buƙaci ko su doki, ko kuma Ubangiji in ya ga cewa lokaci yayi na a canza musu azaba, to za a ba masu umarni waɗanda suke a ɗaukan umarnin Ubangiji a gidan wuta, mala'iku da ke aikin gidan wuta, sai kuma a ba su umarnin cewa su karkata da ma'aikatan mutanen gidan wuta ko aljanin gidan wuta zuwa wuri guda. Daga azaban rikicin wuta da zafin wuta, sai kuma a kai su wurin zafi, ruwa zafi. Kowanne babu wani abu mai daɗi. Wani lokaci ko masu harkar ƙuna suke cewa da tururin ruwa ya ƙona ka, gara ita wutar ta ƙona ka a wani irin ƙuna. To haka ko za a yi ta kara kaina tsakanin wanda suke cikin gidan wuta. Suna gidan wuta yau, can kuma suna gefen, duk dai wutan ne, yankin wuta ne, can kuma suna gefen wurin ruwan zafi. Shine Allah yake cewa ya tofuna bainaha, suna kara kaina, suna kaiwa da komowa daga nan zuwa can, ma'ana sukan yi dawafi tsakanin ko dai gidan wuta, tsakanin wutan wa baina hamimin an, da kuma ruwa mai tsananin zafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ubangiji Allah ka kare mu shiga wuta, Allah ka tsare mu daga shiga wuta, ka kuma tsare mu daga aikin da zai kai mu shiga cikin gidan wuta. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Daga cikin ni'imomin Ubangijinku, ya ku mutane da aljanu, wanne ne kuke ƙaryatawa ne? Ubangiji subhanahu wata'ala, ba ma ƙaryata kowanne daga ciki. Mun yi imani da dukkan abin da ka faɗa, mun yi imani daga cikin ni'imominka gaba ɗaya, babu wadda muka ware, mun yi imani da su. Allah, ko don wannan muna roƙonka arzikin kai mana arzikin gamawa lafiya, ka kuma sa mu tare da kai lafiya, ka kuma taimake mu ka ba mu aljannanka, ba dan halin mu ba ya Allah. Na'am.
ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Waliman khafa maqama rabbih, to Ubangiji subhanahu wata'ala dan ya taushe zuciyan waɗanda suke ƙoƙarin su ji tsoronsa, dan ya yayyafa wa zukatansu ruwan sanyi, kada su ɗauka cewa duka kowa da kowa za a je a tsumbula a cikin gidan wuta. Sai Ubangiji ya tausasa ya kuma kalli masu tsoronsa da rahama irin tasa, ya sanar da su wani irin sanarwa cewa waliman khafa maqama rabbih, to duk ko wanda ya ji tsoron matsayin Ubangijinsa, wato ka ji tsoron umarnin Ubangijinka, ka ji tsoron girma irin na Allah Maɗaukaki mahalicci, Ubangijin da in ka lura ko da wannan ya isa ya sa ka ji tsoronsa, babu wani abu da ya gabace shi, shi ne kafin kasantuwan komai, shi ya halicci komai, ya halicci kowa, ya ƙirƙira halittan komai, ya ƙirƙira halittan kowa, dan dama babu kowa kafin shi, ballantana a ce ya kalla ko ya kwaikwaya ko ya kwafa a wurin kowa. Dan kuma da a ce akwai wani kafin shi ko akwai wani tare da shi, to da ko an buga wata rana dole za a samu saɓani a game da yadda za a gudanar. Wani zai ce yana son ya kashe wani, wancan zai ce a raya shi nake son in yi. Wata rana da sai dai a ga ana bugawa tsakanin sararin samaniya dukka gaba ɗaya sun yamutse. Wata rana da sai wani daga cikinsu ya ce ai duniyar gaba ɗaya ma shi ya gaji, ta tashi gaba ɗaya a huta. Wani kuma sai ya ce a'a, ba abu kaza yake so ba, ko kuma duka ga abin da yake so. Wannan ɗaya daga cikin alamu ne da ke tabbatar maka, suke ƙara jaddada maka cewa akwai Allah kuma shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya. To ka ji tsoro, ka duba irin wannan girman nasa, ya ce ka yi, ka yi haƙuri tare da kana son ka aikata irin wancan taɓargazan kai ma, domin duk mafi yawancin ayyukan laifuffuka za ka tarar in a maganan nishaɗi ne, in a maganan jin daɗi ne, to za ka tarar ko akwai alaman za a iya jin daɗi a cikinsu. Shan giya ba mamaki sai duk da cewa masu sha suna tambele, to ba mamaki sai ka ga mutum yana sha'awan da shi ma zai ɗan samu ya sha, ya ɗan ji me ake ji, amma bisa tsoron Ubangiji sai ya yi haƙuri ya ƙi sha. Zina, kowa ya sani cewa ga dukkan masu yi yana da wahala, don an ce zina ita ce ciwo ko musiba ko bala'i da ya fi wahalan warkewa. Ma'ana wani abu ne da mai yinsa yake jin daɗi a lokacin da yake yi, amma wanda yake jin tsoron Ubangiji sai ya ga daman ta samu, ga halin ya samu, ga kila in kuɗi ne yake nema gashi ya samu, a'a ba kuɗi yake nema ba, abokiyar zinan ne ko abokin zinan ga su sun samu, ko kuma akwai wurin da in ya samu ya lallaba ya tafi babu wanda zai gan shi ya je ya aikata, zai je ya aikata din, amma sai Allah ya tsare shi, ya ji tsoron Ubangijinsa, ya tuna matsayin Allah. Allah ya ce kada a yi, ya haƙuri, ya danna zuciyarsa, ya je yake aikatawa. Duk irin wannan shi ake kira, shi ake nufi da cewa ka ji tsoron matsayin Ubangijinka. Haramun mutum yana da yadda zai yi ya samu, ba mamaki ƙarfa ne kai, ko kuma a'a ka iya ƙwarewa yadda yake zaka iya tsallakawa ko haurawa ka yi sata a gidan wani, ko ka samu dukiyar wani ka sace, ko kuma ka samu wani ka danne ka karɓa abin da shi ya mallaka ba tare da ka je ka yi wata wahala ba. Amma sai ka kalli wannan, ka ga kila ka ga wani mutum ɗan tsurut, amma yana da abin da yake zai baka, sai ka gummace ka zo yana daka maka tsawa, ya ce maka ɗauki wannan ka miƙa ka kai can wurin, ɗauki wannan ka je ka kai can, hau can ka je kai kaza, ka je domin duka kai, ba don komai saboda ka samu abin da za ka rufa wa kanka asiri bisa jin tsoron Allah. Ayyukan lada gaba ɗaya in ka lura za ka tarar suna da wahala a wasu lokuta, amma mene duka sai mutum Allah ya sanya mashi haƙuri. To irin wannan haƙurin shine Ubangiji subhanahu wata'ala yake kallon shi, yake girmama shi a matsayin jin tsoronsa, yake kallon shi, yake tausayawa waɗanda suka jure suka jajirce, tare da cewa fa akwai wasu mutanen da suke tare da su, su sun kasa jure irin wannan ƙalubalen da Ubangiji ya jarraba su da shi. Daman kamar yadda muka faɗa a baya, ita rayuwar duniya gaba ɗaya jarrabawa ce.
Allah ya kawo mu wannan duniya ne domin ya jarrabe mu, ya ga yaya za mu yi. Duk kuma irin jarrabawa ko tambaya ko question paper da Ubangiji ya miƙa wa mutum, to fa a wurin Allah duka ɗaya ne. In Allah ya ɗauki tarin dukiya na miliyoyin nerori ya baka dukiya irin ta ɗan ƙaruna, ko ya baka dukiya irin wadda duk kake tunanin cewa ya fi kowa dukiya, to jarrabawa ka kenan. Duniya da aka zo kowanne an shiga ɗakin jarrabawa ne, amma bambancinta da irin jarrabawan da akan yi a makaranta, kowa tambayar da ke gabansa daban ce. Wani dukiya ita ce tambayar da ke gabansa, wani kuma talauci ake bashi. In aka bashi talauci, sai wannan talaucin ya zama shine tambayar da ke gabansa. Allah ya ga yaya za ka yi da talaucin da ya baka. Shin za ka jure ka kaskantar da kanka, ka zage ka je ka nemi abin da ya ce ka nema? Domin duka dai in an je an dawo rayuwa gaba ɗaya shekara nawa ne? Yana da wahala duk wadda ke nan da wadda ke kallon mu da mu da muke bayani da waɗanda ƙila ba mamaki za su ji nan kusa, ƙila sai dai wanda za su ji nan gaba in Allah ya kaddara a samu wanda zai wuce shekara 100 yana lafiya lau. 100 kacal, 100 kacal. To ko ma shekara 1000 kai, ko shekara 2000 kai, ko ma da ya aka yi, wata rana mutum zai mutu. In ko ya mutu, da wanda ya mutu yau da wanda ya mutu shekara miliyan 100 da suka wuce, duka yanzu sun zama ɗaya. Kiyamarsu su ta riga ta tsaya a gare su. Duk wanda ya riga ya mutu, shi ba maganan wai yana maganan ana maganan tashin kiyama, a shi kiyama ta riga ta tsaya a gare shi. To duk irin waɗannan abubuwa bayan sun samu, to in mutum Allah ya taimake shi akan wannan fitintunin, in Allah ya sanya maka lalurar ciwo, to wannan ciwon yana iya zama shine takaddan jarrabawanka. Kamar wata mata da ta taɓa zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulullahi, ina fama da farfadiya, ina fama da lalura. Duk lokacin da irin wannan musiba ta same ni sai fita hayyaci na. Ya Rasulullahi, ka roƙan min Allah in samu in dina gaba ɗaya in warke. Manzon Allah ya kalle ta, domin shi ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. Ubangiji ya sanar da shi cewa kaddara ta kenan da Allah ya kaddara mata, jarrabawan da Ubangiji ya bata kenan a wannan duniya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ki yi haƙuri da wannan jarrabawan, kina da zaɓi guda biyu, ko dai in roƙan maki Allah ya yaye maki, ko kuma ki yi haƙuri da wannan jarrabawan ya zama sanadin shiganki aljanna. To Allah ya kyauta, shi in aka yaye matan akwai yiwuwan shiga aljannan? Wallahu a'lamu. Sai manzon Allah ya ce, amma in kika yi haƙuri to wannan zai zama sanadin shiganki aljanna. Sai ta ce, ya Rasulullahi, barni in je aljanna, barni da lalura ta in ci gaba da yi har Ubangiji ya karɓi raina. Sai dai roƙon da nake son kai min a wurin Allah guda ɗaya shine duk lokacin da irin wannan lalura ta same ni, to tufafin jikina kan fita, tufafin na yi birgima ne birgima ne girma, tufafin jikina kan fita ko kan rabu da jikina har a riƙa ganin tsiraici na. To ina son ka roƙan mun Ubangiji daga yanzu duk halin da zan shiga ciki kada wani abu ya faru wadda za a ce yau ga tufafin jikina ya rabu da jikina. Manzon Allah ya ce to wannan fa ya roƙan mata Allah Ubangiji ya yi mata wannan. Kun ga kenan ƴan uwa, wannan alama ne da ke nuna maka cewa kowane mutum akwai abin da Ubangiji ya bashi na jarrabawa da zai yi, wanda yake in ya ci ya ci. Wani Ubangiji sai ya bashi tarin lafiya, sai ya ga mene za ka yi da lafiyan, shin taɓargaza za ka yi ta yi, aikata alfasha ne za ka yi ta yi, sai ka ga wani ko ciwon kai sai shekara da shekaru bai yi ba. To shi kuma nashi tambayan kenan, nashi jarrabawan kenan. Wani nashi kowa Allah, wani kuma ya bashi mulki, duk abin da ka ce a yi a yi, ya ga cewa yaya za ka yi. Saboda haka a wurin Allah fa da talaka da mai kuɗi da komai, shi a wurinsa duka ɗaya ne. A wurin Allah duka jarrabawa ya baku, ya ga kuma ya za ku yi. Wanda Ubangiji Allah ya sa ya ji tsoron Allah a game da abin da Allah ya bashi, shine Allah ya ce waliman khafa maqama rabbih. To duk wanda ya duba matsayin ubangijinsa, ya duba girman ubangijinsa, ya ji tsoro, jannatan, Allah ya ce to ya mishi alƙawari zai bashi aljanna ba guda ɗaya ba guda biyu. Sai Allah kenan wannan zai bashi aljanna guda biyu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Shin daga cikin ni'imomin Ubangijinku wanne ne kuke karyatawa daga ciki, ya ku taron aljanu da taron mutane gaba ɗaya? Ya Ubangiji, babu wanda muke karyatawa daga ciki. Zawata afnan. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da yin bayani. Aljannan nan guda biyu da ya ce zai bayar fa suna da manya-manyan rassa. Rassa, in aka ce rassa, kamar rashe na irin na bishiya wadda inuwa ya lulluɓe ko'ina.
Inuwa ya yalwaci ko'ina, inuwa ya zama ya kai ya komo dama da hagu ƙare ganinka. Mun sani cewa daga cikin manyan ni'imomi da Ubangiji ke yi shine mutum ya samu ni'ima, ni'iman kuma musamman irin na abin da ya shafi bishiyoyi. Bishiyoyi ko a duniya wasu abubuwa ne da ke taimaka mana wurin rayuwa mai daɗi, rayuwa mai amfani. Ko ba komai, ilimi ya tabbatar da cewa sukan fitar da oxygen lafiyayye irin wanda ɗan adam ke buƙata domin rayuwa. Ma'ana su natsar da shi, su kwantar masa da hankali, su ba shi kwanciyar hankali. Ko yaya ma mutum ya samu kwanciyar hankali, kai sai ka gani ko daga jikinsa ka san cewa yana cikin natsuwa, yana cikin walwala, yana cikin hutu. To ballantana a aljanna wadda yake la yarawna fiha shamsan wala zamharira, ba za su ga rana a ciki ba, tsananin zafi babu a cikin aljanna. Wai a ce yau ga zafi ya tsananta, mutum ya rasa yadda zai yi, ba shi da AC, ba shi da fanka, ba shi da wancan, ba shi da wancan, gashi kila an ɗauke ma wuta, ba shi da wuta. To a aljanna duka babu wannan, ita komi Ubangiji ya halitta ta natural ne. Saboda haka irin wannan ni'ima shine yake lullaba ko ina, ni'iman da ke sauka. Ubangiji subhanahu wata'ala tunda kuka ga ya faɗi irin wannan ni'ima a cikin aljanna, to ku tabbaci haƙiƙa kuma ku yadda kuma ku tantance cewa lallai ni'iman ta kai abin da ake kira da sunan ni'ima. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Shin daga cikin ni'imomin Ubangijinku ku dan adam da ku aljanna, wanne ne kuke karyatawa daga ciki? Na'am.
فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. Fihima, Ubangiji ya ce a cikin wannan aljanna guda biyu da Allah ya shirya wa waɗanda suka ji tsoron matsayinsa, suka duba girmansa, suka bi umarnin da ya masu, ba su bi son zuciyarsu ba, alhalin suna da daman su bi son zuciya. Ya ce a cikin wannan aljanna ainan akwai wasu magudaniya ko idaniyar ruwa ta jiriyan waɗanda suke gudana. Ba ɗan ƙanƙanin rahama ba ne. Duk wanda Ubangiji sau da yawa shine kukan ga baƙi daga ƙasashen Turai ko daga ƙasashen waje sukan yi tafiyayya daga ƙasansu su tafi wata ƙasa domin yawon shaƙatawa. Mafi yawanci ba wani abu suke zuwa gani ba face su je su ga irin waɗannan idaniyar ruwa suna gudana. A nan duniya akwai mutanen da kan kashe maƙudan miliyoyin nerori ko miliyoyin daloli domin zuwa su je su ga irin waɗannan idaniyar ruwa waɗanda yake na duniya ne ma. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya girmama aljanna, ya ce akwai idaniyar ruwa guda biyu irin waɗannan masu gudana, tajriyani suna gudana. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. To ku mutane da aljanu, daga cikin ni'imomin ubangijin ku wanne ne kuke karyatawa? Wanne ne abin karyatawa daga ciki? Tabbas ko a nan duniya dai, wanda suke nan duniyan da abubuwan da Allah ya halitta a nan duniya a wannan ɗakin jarrabawan, mun sani cewa babu wanda ya yi, tunda ba mu taɓa ganin wanda ya zo ya bugi ƙirji ya ce wannan ƙasar da kuke takawa tawa bace, wannan bishiyar da kuke shan inuwar ta tawa ce, kajin can, sauran can, duka ni na halicce su, sai Ubangiji da ya ce shi yayi. Da a ce akwai wanda ba shi yayi ba, tabbas zai zo kuma zai bugi ƙirji wancan ya ce a'a, ba shi yayi ba, nawa ne. To tunda Allah ya ce shi yayi, to kuma mun yadda shi yayi, kuma dukkan hujjoji sun tabbata shi yayi, to shi ne ya ce zai yi wancan na aljanna. Wannan samfur ne kawai aka kawo dan ka samu, in an baka labari, dan ka samu daɗin, ka samu abin da zaka iya hararowa a zuciyarka. In an ce maka gudanar ruwa, aka ce maka idaniyar ruwa, sai ka kintata da waɗanda kake iya gani a wannan duniya, wanda ko na duniya suna burge ka. In ba sa burge ka, to maganar gaskiya da sauran ka zama kifin rijiya. Na duniya ma kawai, idaniyar ruwa na duniya a ce ba sa burge ka, to ka zama kifin rijiya. Wata rana ka samu ka shiga da Allah ka je wani wuri. Afalam tasiru fil ardi, me yasa ba za ku je ku yawo a cikin bayan ƙasa ba? Ai Allah yana baka izini ka je cikin ƙasa, ka je ka yawo, ka ga ayoyin Ubangiji, ka ga abubuwan waɗanda suka karyata, ka ga yaya ƙarshen su, ka ga ni'imomin Allah da abubuwan da baka sani ba. To je ka kewaya, ka je ka gani. Ila in an faɗa ko aka yi magana ko aka ce maka idaniyar ruwa gobe, to za ka fi fahimta, ko za ka fi ganiya, ko za ka fi kai hankali zuwa ga abin da Ubangiji yake nufi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Daga cikin ni'imomin Ubangijinku ku mutane da aljanu, wanne ne kuke karyatawa? Allah ba ma karyata kowane. Ubangiji Allah ka samu dace, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah Ubangiji ka taimake mu akan tsoronka, ka taimake mu akan aikin ƙwarai, ka taimake mu akan aikin da za ka yarda da shi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.